To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato masana da kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan waɗansu muhimman batutuwan da za su ilmantar, su faɗakar, har ma a wasu lokuta su ilmantar da ku masu kallonmu. Wanda kuma yau rana ce ta Alhamis, 23 ga watan biyu na miladiya 2023, sannan kuma yau 2 ga watan Sha'aban, wata na takwas kenan na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda kuma yau ni Umar Muhammad Gombe zan jagoranci shirin kamar kullum. To a yau a cikin shirin namu na musamman ne wanda ake saura kwanaki 2 a kada babban wato zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, za mu yi duba akan tsare-tsaren hukumar zaɓe a game da shi wannan babban zaɓe da za a kada a ranar Asabar a duk faɗin Najeriya, wanda a yanzu haka ma hukumar zaɓen ta fara raba kayayyakin zaɓe zuwa sassa daban-daban na ƙasar domin tunkara wannan rana ta Asabar, inda jam'iyyu 18 za su fafata a cikin zaɓen. To don duba wannan maudu'i yadda ya kamata, a yau mun yi gamo da katar inda muka samu bakuncin ita mai magana da yawun hukumar zaɓen baki ɗaya, wato ta INEC, Hajiya Zainab Aminu Abubakar, domin tattaunawa da ita wajen wayar da kan musamman mu masu kada ƙuri'a, domin mu san wani hali ake ciki, me ake buƙata a yayin zaɓe, me ba a so, yaya tsare-tsaren za su iya kasancewa, me ya bambanta wannan zaɓen da saura da suka gabata. To irin waɗannan wato batutuwa za mu duba a cikin wannan maudu'in namu na yau. Hajiya Zainab, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare.
To masha Allah. To Hajiya, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan rana, kwanaki 2 suka rage a kada ƙuri'a, bisa ga labaran da muke gani hukumar ku ta INEC ta fara raba kayan zaɓe zuwa wasu sassa daban-daban, inda da farko kun buƙaci babban banki ya ba da kuɗi laƙadan kuke buƙata, farin kuɗi a hannu, ba transfer ga masu dakon kaya ba. Yanzu za a ce wannan a buƙata ta riga ta cika har kun fara samun nasarar rarraba kayayyakin zuwa sassa daban-daban na Najeriya.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, hukumar zaɓe tana aiki da mutane daban-daban na wucin gadi waɗanda take ɗauka haya na ɗan wani lokaci don su taimaka wurin gudanar da zaɓen. Akwai waɗanda su ana biyan su kuɗi ne ta asusun banki. Misali kamar ma'aikata da suke aiki a rumfunar zaɓe ranar zaɓe da sauransu. Akwai wanda kuma kuɗin ne laƙadan ake biyan su, kamar yadda ka faɗi, idan muka duba direbobi wanda suke mana jigila na ma'aikata da kayan zaɓe ɗin. Dalilin hakan ne yasa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya je ya koka wa shugaban babban bankin Najeriya ɗin cewa yana da buƙatar wannan tsabar kuɗin. Su kuma suka yi alkawarin za su samar da waɗannan kuɗaɗen. Kuma alhamdulillahi, shugaban babban bankin Najeriya ya iya ƙoƙarin shi, an samar da waɗannan kuɗaɗen, an tura duka jihohinmu, inda shugabannin zaɓe na jihohi, wato resident electoral commissioners, za su karɓo wannan kuɗaɗen a bankunan da suke kowace jiha, babban bankin Najeriya da ke kowace jiha. Wannan ɗin ne ba da dama ma kaga an fara raba kayayyakin zaɓe. Kamar yadda ka faɗi, duka jihohi sun karɓi kayansu. Yanzu haka ana raba su ne zuwa ƙananan hukumomi.
Saboda kowace jiha ta ware ta raba zuwa ƙananan hukumomi, a ɗiba a tafi da su a yau ɗin nan. Gobe idan Allah kai mu, su ƙananan hukumomin za su raba su zuwa gunduma-gunduma, ta inda kowane gunduma za su tafi registration area center, inda muke kira RAC center. Su kuma daga nan sai a raba su zuwa rumfunar zaɓe, ta yadda zai saurin ba da daman buɗe rumfunar zaɓen kamar yadda aka tsara ƙarfe 8:30 na safe.
Na'am. To kamar waɗannan kayayyaki, waɗanne irin kayayyaki ne za a ce na ballot paper ne da su ba card reader ba, BVAS da sauransu, su ne abinda ake jigilansu a yanzu?
Eh, a yanzu sensitive materials su ne wanda muke jigilansu. Non-sensitive materials, abin da ya hada da su inki, su bairuna, a shi kan shi ballot box din, duk dai abu wanda ba mai muhimmanci sosai ba, dama mun riga mun gama da su, an riga an gama raba su. Yanzu wannan masu muhimmanci ne, wato takardar kaɗa ƙuri'a da kuma a takardar rubuta sakamakon zaɓe ɗin. Shi kan shi BVAS ɗin, Bimodal Voter Accreditation System, mun riga mun aike shi tun ba yau ba zuwa jihohi, har muka yi abin da ake kira functionality test, wato kaman gwaji, a buɗe shi a gwada, a duba ingancin shi, a duba ƙarfin batirin shi. Muka zo muka yi configuration na su wannan BVAS ɗin, wato a ɗaura a rijistar zaɓe na kowace rumfar zaɓe akan kowace BVAS da za a yi amfani da ita a rumfar. Duk wannan su mun riga mun gama da su. To yanzu takardar kaɗa ƙuri'a ne da kuma takardar raba rubuta sakamakon zaɓe shine muke gabar raba shi.
To da farko kamar hukumar INEC ta nuna ɗan kokwanto na gamsuwa ko aminta da ta ajiye kayanta a waɗannan bankuna na CBN tun bayan da shi gwamnan babban banki ya nuna sha'awarsa ta takara. Yanzu wannan kokwanto ya kawo tun da har gashi kun yadda kun miƙa kai?
A hukumar zaɓe ta yi nazari da ba yau ta fara ajiye kaya a babban bankin Najeriya nan ba, kuma ba a taɓa samun matsala ba. Kullum komai yana tafiya kamar yadda ake buƙata. Sai ta kira da mutane suka yi korafi, sai ta kira taro na stakeholders, wato duk wanda suke da hannu a cikin harka na zaɓe ɗin, kama daga 'yan siyasan, shugabannin jam'iyyun, shugabannin addinai, shugabannin al'umma, ƙungiyoyi masu zaman kansu, 'yan jarida da jami'an tsaro. Duka aka zauna aka tattauna wannan batun na meye ra'ayinsu game da wannan ajiyar kaya a babban bankin Najeriya. Duka kuma sai baki ya zama ɗaya. Aka ga cewa to tun da ba yau aka fara amfani da su ba, ba a kuma samu matsala ba, kuma shugaban babban bankin Najeriya ba shi ne kaɗai babban bankin Najeriya ba. Shi kawai shugaba ne. Sai aka ga babu wani matsala ko wani damuwa da zai hana yin hakan. Aka aminta da shi, shine muka ci gaba da shirye-shiryenmu kamar yadda aka saba.
To mun ga gwamnatin Amurka ta ce zaɓen Najeriya zaɓe ne wanda duniya ta mai da hankali a kansa. A ganinki me yasa zaɓen Najeriya hankalin ƙasashen duniya ya koma akan wannan zaɓe da kuke shirin aiwatarwa a jibi?
Za mu iya cewa jajircewa na hukumar zaɓe da ci gaba da muke kawowa a cikin harka na gudanar da zaɓe ɗin. Idan aka duba ƙasashe da suka yi nisa a demokaradiyya ɗin kamar su American, abin da su gwada mana a halin yanzu shine electronic voting, wato yin amfani da laturoni wurin gudanar da zaɓe. To mu ɗin ma yanzu muna hanya, saboda muna da electronic register of voter, shi wannan BVAS ɗin da za a ɗaura masa rijistar kowace rumfar zaɓe. Kuma muna amfani da na'ura, ko in ce fasahar zamani, ita BVAS ɗin, wurin tantance mai kaɗa ƙuri'a. In ka zo a tantance ka, sai a baka dama ka kaɗa ƙuri'a. Muna kuma aikewa da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe kai tsaye a yanar gizo. To kaga mun ɗauki hanyar kaiwa inda duk wa'annan ƙasashe da suka ci gaban suka kai. Saboda haka shine dalilin da ya sa ake saka ido idon duniya ɗin a ga yaya muke ci gaba, ya muka gudanar da abin, abin namu zai ɗore kamar yadda muka fara da sauransu.
To me ya bambanta zaɓen 2015 da wannan idan aka yi la'akari da shi wannan BVAS da kuma card reader a baya?
Idan muka duba a shekara ta 2015 da 2019, muka yi amfani da na'urar smart card reader. Shi smart card reader ana amfani da ɗan yatsan mutum ne domin a tantance shi. Idan ɗan yatsa bai ɗauku ba, sai a baka incidence form a cika maka, sai ka kaɗa ƙuri'a. To shine hukumar zaɓe ta daɗa nazari, ta daɗa inganta shi wannan smart card reader ɗin ya koma bimodal voter accreditation system. Wato akwai fasaha biyu da za a yi amfani da shi domin tantance mai kaɗa ƙuri'a. Idan ɗan yatsan ka bai ɗauku ba, sai a ɗauki hoton fuskar ka. Kaga yanzu ya kau da batun a ba da incidence form. Wannan incidence form ɗin mun lura cewa mutum zai iya zuwa, watakila kati ce da ba tashi ba, shi yasa da ya kawo ɗan yatsan shi ta ki ɗaukuwa. To idan aka bashi incidence form ya yi zaɓe, ai ya saba wa dokar da zaɓe da ta tanadar da sai mutum ya zo da katin shi ya zo rumfar zaɓen shi. Shi yasa muka inganta ya zama idan ɗan yatsa bai ɗauku ba, to sai dai ka manta fuskar ka ne a gida, amma in ka zo za a tantance ka domin a baka dama ka kaɗa ƙuri'a. So bambancin kenan da ke tsakanin biyan.
Amma duk da wannan ci gaba, na ga wasu 'yan siyasa da dama sun yi ta jan hankalin mata su kiyaye yin ƙunshi kamar yadda aka saba a baya. Ba su fahimci yadda tsarin shi BVAS ɗin yake ba kenan?
Eh, ba wai ba su fahimta ba, wato duk dai a kiyaye duk wani abu da zai iya kawo matsala. Eh, a kiyaye duk wani abin da zai iya kawo matsala, ya zama mutum yana shirye ta kowane gefe, saboda kar ya zama ya tauye wa kanshi hakkin gudanar da zaɓen. Shi yasa suka yi ta musu kiraye-kirayen, amma tabbas idan ɗan yatsa bai ɗauku ba, za a yi amfani da fuskar mutum a tantance shi ya kaɗa ƙuri'a.
To yanzu batun cewa ma mutum ya je kaɗa ƙuri'a sau biyu, sau uku, sau fiye da haka da ake samu a baya, duka wannan ya zama tarihi.
Yanzu duka wannan ya zama tarihi, domin kuwa ba yadda za a yi ka je ka rumfar zaɓe ɗaya ka yi zaɓe, ka kuma zuwa wata ka yi, na'ura ba za ta tantance ka ba. Dama da aka gama rijistar zaɓe ɗin, mun samu gurin adadin miliyan 12 da suka yi rijista. Sai aka yi abin da muke kira automated fingerprint identification system, aka yi running AFIS wanda ya tsabtace wannan rijistan, aka cire duk waɗanda suka yi rijista fiye da sau ɗaya. Duk wanda suka yi ta zuwa lokacin da muke raba katuna suna korafi cewa ce katin su bai fito ba, to su bincike kansu. Sun yi rijista ne da a baya suna da shi, sai suka zo suka saki. Shi yasa muka cire wannan wanda suka sake muka riƙe shi. Shi wanda suke da shi da su yi amfani da shi su kaɗa ƙuri'a. Saboda haka ba yadda za a yi mutum ya yi rijista sau biyu katin shi ta fito, balle ma har ya ce zai je ya amfani da shi ranar zaɓe.
Na gane. To kamar yadda kika bayyana, shi wannan BVAS yana ɗauke da duka rijistar da aka yi na kowace rumfa, kuma zai aika sakamakon ta hanyar intanet. Wannan zaɓukan da za a yi a ƙauyuka da lunguna da saƙo inda shi kansa intanet ɗin ma ana kokawa a manyan birane, balle kuma a yi batun ƙauyuka, ta yaya za ku fuskanci wannan?
E, shi na'urar BVAS a lokacin da ake tantance mai kaɗa ƙuri'a baya buƙatar intanet. Saboda abu ne kamar wayarka ta salula, sai ka ɗaura mashi waƙoƙi ko karatun ƙur'ani ko kuma ko me kake so a kai. Duk ran da ka zo zaka buɗe ne kawai ka karanta shi. To shi wannan BVAS lokacin tantancewan hakan ne, an riga an ɗaura wannan bayanan da ake buƙata. Lokacin da ake buƙatar intanet shine lokacin aikewa da sakamakon zaɓe. Idan aka gama zaɓe a rumfar zaɓe, jami'inmu zai ƙirga, zai rubuta a takardar da aka tanadar EC8A na rubuta sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe, zai sa hannu, ya sa stamp, ya sa date. Jami'an tsaro da ke wurin da party agent su ma za su saka, sai ya ɗauki hoton ita wannan takardar, ita ce za a ɗauka a aika a yanar gizo. A lokacin da suke rumfar zaɓen, idan babu intanet, idan aka riga aka ɗauka, da zaran sun fara tafiya kaɗan suka je gurin da akwai intanet ko network ɗin yayi ƙarfi, to zai tafi. Kaman kai ne ka aiki da saƙo a wayarka, sai babu network, ta riga ta tafi. Da zarar network ya zo zai shiga. Ko ka aiki wani saƙo, wayar shi tana kashe, da ya kunna wayar, saƙon za ta sauka. Eh, to wannan na'urar BVAS ɗin ita ma haka take aiki.
Na ji kina bayani a ko BBC ne ko a ina cewa wannan karan babu, ko kin ce za a dai kasa Za a tsare amma babu rakiya a wannan karan shi. Watakila masu kallon mu za su so su ji ƙarin bayani akan wannan.
Eh, wato abin da muke nufi shine da an ce a kasa, a tsare, a raka, a jira. To yanzu an riga an tura sakamakon zaɓen na rumfar zaɓen a yanar gizo. Ai an hutar da mutane wannan rakiyan kenan. Amma ba wai doka ce ko hukumar zaɓe ta hana su ba. Shi yasa ma muka tanadar da a rumfar zaɓe, idan ka zo kai zaɓe, idan ka zaɓi za ka tafi gida, sai ka tafi gida abinka. In ko ka zaɓi za ka tsaya ka duba yadda ake gudanar da zaɓen, to aka buƙaci ka ba da tazarar mita 300, sai ka tsaya ka kalli yadda ake gudanar da zaɓe, a gama, a ƙirga, kuma yi rakiya duk inda ake son yin rakiya, ba a hana ba. Amma wai muna so mu nuna mutane cewa fasaha ma, ko kuma mu ce ƙoƙarin mu ya kai mu ga lokacin da daga rumfar zaɓen ma za a aiki da sakamakon. Dama yawanci akasari daga rumfar zaɓe idan aka gama tattara sakamako, zuwa gaba na gaba na tattara sakamakon shine sai kaga ko 'yan bangan siyasa su tare su, a yaga wancan, a rubuta wani, koko a canza, a dai samu matsaloli. To yanzu ko an yi haka, an riga an tura ta a yanar gizo, tana nan duk inda mutum yake a duniya, idan ya ziyarci shafinmu na intanet www.inecelectionresult.org, zai ga sakamakon zaɓen da yake so. In zaɓen shugaban kasa ne, sai ya zaɓa, ya yi clicking a kanta, ya zaɓi jihar da yake so, ya zaɓi ƙaramar hukumar da yake so, ya zaɓi rumfar zaɓen da yake so ya duba. To kaga kenan.
To eh, lallai an samu ci gaba. To amma wasu suna kallon bisa ga wannan ci gaba zai zama kamar za a yi wa hukumar zaɓe shishigi, mutane za su iya sanin ma waye ya lashe zaɓe tun kafin a ayyana a sahihin wanda ya lashe zaɓen daga hukumar ku. Ko ba cin karo da juna?
Ai shi tattara sakamakon zaɓe a mataki-mataki ake yin shi, gaba-gaba. Za a tattara daga rumfar zaɓe, za a tattara daga matakin gunduma, ward, za a tattara matakin ƙaramar hukuma. Zaɓen na sanata ne ko House of Reps, dama a constituency ake saida shi. Idan na gwamna ne, za a tattara a matakin jiha. Idan na shugaban ƙasa ne, sai an tattara na jihohin gaba ɗaya. To kaga wannan dole hakkin hukumar zaɓe ce za ta iya tattara wannan sakamakon ta sanar. Kuma akwai abubuwan da ake dubawa kafin a sanar da wanda ya lashe ƙuri'a zaɓe, ba wai yawan ƙuri'u ne kawai ba. Misali, zaɓen gwamna da shugaban ƙasa, gwamna a jiharsa sai ya samu rinjayen ƙuri'u, sai ya samu kashi 25 na kashi 2 bisa ukun ƙananan hukumomin jihar. Shugaban ƙasa sai ya samu yawan ƙuri'u, sai ya samu kashi 25 na 2 bisa ukun jihohin ƙasar. Wato ka samu widespread acceptance, ya zama kaman wurare da yawa sun gamsu sun zaɓe ka, ba wai gefe ɗaya kawai su zaɓe ka ba. Saboda haka duka wa'annan matakan sai an duba su kafin ake sanar. Kuma ma dokar zaɓe, hukumar zaɓe kawai ta baiwa damar sanar da wanda ya lashe zaɓe, ba wai wasu mutane daban ba. Amma muna so mu tabbatar da cewa aikinmu a bayyane yake, wannan transparency a bayyana shi a idon jama'a. Shi yasa aka yi wannan fasahar, saboda jama'a su ringa bi. Mu ga abin da za mu sanar, su ma kuma suna da shi sun biya. In muka sanar da akasin haka, kaga suna da hujjar cewa ga abin da muka gani ko ga abin da ya faru.
To kamar me ƙarin bayani akan dalilan da ya sa kuka jaye waɗansu rumfuna a har 240 cikin rumfunan da za su kada kuri'a ɗin?
Idan za mu iya tunawa, a shekara ta 2021 hukumar zaɓe ta samu nasarar ƙara yawan rumfunan zaɓe da suke ƙasar nan. Sabila da mun duba akwai rumfunan zaɓen da suka cushe, suka yi yawa, mutane ana ta haihuwa, mutane na cika shekara 18, ana ta rijista, yana ba da matsala ranar zaɓe in an zo sai a cunkushe a daɗe. Sai aka tattauna da masu ruwa da tsaki ɗin, aka ga buƙatar a daɗa faɗaɗa rumfunar, wanda last da aka yi shi gurin shekara 25 da ya gabata, a shekara ta 1996, lokacin sai aka samu muna da rumfunan zaɓe 119,000 da 'yan kai. To a shekara ta 2021 nan da muka faɗaɗa, sai muka samu ma rumfunan zaɓe 176,869. Sai aka wayar wa mutane kai mahimmancin su yi sauyi daga wa'annan rumfunan da suka cushe zuwa sabin nan da aka ƙirƙira.
To mutane wasu sun yi amfani da wannan daman, wasu kuma ba su yi amfani da damar ba. Shine hukumar zaɓe ta duba sai ta samu rumfuna 240 wanda su kwata-kwata babu wanda ya yi sauyi zuwa wannan rumfar.
To.
Kuma babu mai sabon rijista da ya rijista a wannan rumfar. Muna da kusan jihohi 28 waɗanda suke da rumfuna daga 1 zuwa 12 wanda wannan zero unit ɗin ne.
Abin ya shafa, No.
So shi yasa hukumar zaɓe ta sanar da yawan wa'annan rumfunan da babu mutane, to ba za a yi zaɓe a wannan rumfar ba kenan. Ta saka a shafinanta na yanan gizo da shafinanta na sada zumunta saboda mutane su duba su san wa'annan rumfunar.
To amma maganar tsaro da wasu ke jinginawa da cewa watakila inda kuke jin akwai hatsaniya ce ta 'yan bindiga ko wata hayaniya dai da ba za ta iya ba da damar kaɗa ƙuri'a ba, ba shi ba ne?
Eh to, matsala na tsaro mun sani duka abu ne da ya addabi sassa da yawa na ƙasar nan. Kuma hukumar zaɓe har kullum aikinta shine shirya zaɓen da gudanar da shi. Amma samar da tsaron alhaki ne na jami'an tsaro. Kafin zaɓen, lokacin zaɓen da ma bayan zaɓen, mu kanmu hukumar zaɓen muna buƙatar tsaron. Ofisoshinmu, ma'aikatanmu da kayanmu da ma mutane da su fito su kaɗa ƙuri'a. Kuma hukumar zaɓe kullum tana aiki na haɗin gwiwa tare da jami'an tsaron ƙarƙashin Access Interagency Consultative Committee on Election Security, wanda gamayya ne na duka jami'an tsaron. Kuma suna iya ƙoƙarin su, sun yi alwashin tsaron zai inganta, za su tura jami'ai da ya kamata, wato yawan da ya kamata, domin su tabbatar da an yi wannan zaɓen lami lafiya. Saboda haka za mu iya cewa matsala na tsaro abu ne da ana aiki a kan shi, kuma insha Allahu rabbi zai zama labari, zai wuce.
To kamar abin da ya shafi kamar yaƙin neman zaɓe, mu ɗauki wannan ɓangare ɗin. Yau ne Alhamis ake cewa kamar ranar da kuka bayar a ƙa'idar zaɓe da 'yan takara za su tallata kansu. Ranar Alhamis ɗin ne ko har ranar Juma'a ko har zai iya shiga ranar Asabar ma?
Dama 24 hours ne, wato sa'o'i 24 kafin lokacin zaɓe.
24.
Za a fara zaɓe ƙarfe 8:30 ran Asabar. To ko ƙarfe 8:30 na ran Juma'a ya kamata an dakatar da kamfen.
Da.
Saboda haka sai mu ce Alhamis da daddare shine rana na ƙarshe da za a tsaida yaƙin neman zaɓe. Tunda da safe ƙarfe 8 saura awa 24 cip cip, dama dokar kenan.
Na'am. To a cikin dokokin da aka tanadar na zaɓe waɗanda suka saba, musamman abin da ya shafi sayan ƙuri'u, amma na so kafin mu shiga wannan batun sayan ƙuri'u a kila zagaye na biyu in mun dawo daga hutun rabin lokaci, mu kalli a wannan matsala kamar ta wannan matsala da take da alaƙa da wannan tambayar da muka gama amsawa na cewa yau akwai raɗe-raɗi da waɗansu ke yi cewa akwai yiwuwar a ɗaga wannan zaɓe, don zaɓukan baya ma duk a 2015 an yi irin haka, aka ɗaga zuwa mako 2, a 2019 ma an yi. Wasu na ɗarɗar cewa ta yiwu sai an gama yin tafiya kuma a ji sanarwa cewa an ɗaga zaɓen. Me za ki ce akan wannan?
Hukumar zaɓe a shirye take tsaf don gudanar da wannan zaɓen. Mun yi duka shirye-shiryen da ya kamata, an samar da duka kayan aikin da ya kamata, an ba da horaswa na musamman wa jami'an da za su yi aiki a rumfuna na zaɓe ɗin. An yi tarurruka, an wayar da kai, an yi taro da ƙungiya na direbobin wanda za su mana jigilan wannan kayayyakin mu. Duka abu da ya kamata mu shirya ko mu saka shi a hanya mun riga mun yi shi. Saboda haka fatan alkhairi ya kamata al'ummar Najeriya su yi, ba wai a ringa cewa ai shekara kaza an yi, shekara kaza ya zama kenan mun ringa yi haka mu ba za mu ci gaba ba.
Ba za a ci gaba.
Saboda haka hukumar zaɓe a shirye take, kuma mu abin da muke buƙata daga al'ummar Najeriya shine fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya sa mu yi zaɓen nan lafiya yadda aka tsara shi mu gama lafiya.
Yau wato wannan dakon kaya da ake sa wasu motoci suna yi, yaya matakin da ake yi wa wannan kaya rakiya? Ana ɗorawa Direbobin ne su ci gashin kansu koko akwai tsaro da kuke bayarwa na sanya ido kafin kayan su isa daga inda suka tashi?
Idan za mu duba a shi kan shi guraren da ake raba kayan, za ka ga akwai party agent, akwai jami'an tsaro, akwai 'yan jarida, akwai masu sa ido akan shi harka na zaɓe ɗin da ma'aikatan man duka. Haka ake wannan rakiyan ma duka da wa'annan mutanen. Kuma hukumar zaɓe ta yi wani fasaha na zamani wanda ake tracking, kamar mu ce ana bibiyan kayan daga lokacin da ya bar station na farko da aka ɗaura kayan har zuwa lokacin da zai isa inda ake buƙata. Duka muna da wannan na'urar. Kowane shugaban hukumar zaɓe da ke jiha yana da shi a ofishin shi, yana kallo, yana bibiya Da ake cewa da Turanci.
Wato GPS da ake cewa.
Saboda haka muna wannan tracking ɗin, kuma ga jami'an da suke makayan rakiya.
Babu wani kokwanto ko fargaba za a iya karkatar da.
Babu wani kokonto ko fargaba, tun daga jami'an tsaro, ga party agent, ga kowa da ya kamata a ce yana wurin aka yi aka kuma raka. Saboda haka babu wannan fargaba.
To Hajiya, muna godiya ƙwarai. Za mu ɗan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu sake kallon waɗansu ɓangarori dai na abin da ya kamata al'umma su sani game da wannan zaɓe na 2023. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mai magana da yawun ita wannan hukuma ta zaɓe, Hajiya Zainab Aminu Abubakar, wanda muke duba wannan maudu'i na a tsare-tsaren hukumar ta INEC a game da wannan babban zaɓe na 2023. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba, ga munan tafi, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale, ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka je. To kafin hutun, kada ku shafa dai kuna sauraron ko kallon wannan tattaunawa ne daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna yaɗa shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Ha kuma kuna iya bibiyar shirye-shiryen namu ko ma wannan shiri da muke gabatarwa a shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook da kuma Twitter. Hakanan ana iya kallon mu kai tsaye a wato manhajar mu ta YouTube. Za ku iya kallon wannan shiri ta wayoyinku a yayin da muke tattaunawa. To kuma muna tattaunawa ne akan wannan maudu'i wanda ya shafi tsare-tsaren hukumar zaɓe game da wannan babban zaɓe da za a yi a jibi ranar 25 ga wannan wata. Kuma muna tattaunawa da mai magana da yawun hukumar zaɓe, Hajiya Zainab Aminu Abubakar. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
To akwai a dokoki da dama wanda hukumar zaɓe, ko mu ce dokokin zaɓe, suka tanada, wanda ma mun ga sanarwar da hukumar EFCC ta ce ta baza jami'anta don ta taya ku wannan aiki na ƙoƙarin gano ma a suwaye suke ƙoƙarin sayan ƙuri'u da sauransu, wadda wasu na ganin ma hatta canjin kuɗi da aka yi duka don a dakatar da waɗansu miyagun 'yan siyasa ne game da cinikin ƙuri'a. Me yasa hukumar ku ta damu da wannan ɓangare sosai?
Hukumar zaɓe ta damu kuma ba ta jin daɗi, ta yi Allah wadai da wannan batu na musayar ƙuri'a da kuɗin. Domin kuwa ai shi siyasa, ko mu ce zaɓe, abu ne na manufa. Ya kamata ne ɗan takara ya fito ya faɗi manufofin shi, ya faɗi me yake so ya yi, a duba manufofin shin, a kuma duba me ya yi a baya ko me jam'iyyar ta yi a baya, sai a yi zaɓe bisa cancanta. Ba wai a zo a ba da kuɗi ƙalilan wa mutum sai a sayi ra'ayin shi ya yi zaɓen ba. Idan ka yi haka kenan ka sai da damanka na ɗan ƙasa na kana da ra'ayin kanka ka duba abu mai kyau ka zaɓe shi a matsayin shugaba. Kuma ka sai da 'yancinka na ka zo ka ce za ka yi ƙorafi ka ce ya gaza. Domin kuwa ai dama ba wai abin da ya ce zai yi ne ya sa ka ka zaɓe shi ba, saboda kuɗin da ya baka ne. Saboda haka shi yasa hukumar zaɓe take Allah wadai da wannan. A dalilin hakan ne take aiki na haɗin gwiwa tare da hukumar EFCC ɗin da ICPC da NFIU da hukumar 'yan sanda wurin ganin an daƙile wannan mummunan ɗabi'ar. Duka wanda aka kama shi za a hukunta shi daidai da laifin da ya yi. Kuma hukumar zaɓe duk dai a ƙoƙarinta na daƙile wannan ɗabi'ar sai ta haramta yin amfani da wayar salula da take ɗaukan hoto idan mutum yana daidai gurin da zai yi zaɓin, ko kuma kowace irin na'ura da za ta iya ɗaukan hoto, domin mutane suna zuwa ne a dangwala sai a ɗauki hoton abin da aka zaɓa domin ya zama shaida, a je a nuna cewa To hukumar zaɓe ta haramta yin haka.
ba a buƙatar wannan.
In dai kana daidai illahirin wurin da zaka dangwala, to ba za ka yi amfani da wayar salula ba. In aka kama ka, ka saba wa doka, za a hukunta ka. Hakanan sai ta daɗa tsara yanayin yadda rumfar zaɓen yake. Da akwatin zaɓe da jami'an tsaro da jami'an hukumar zaɓe suna kusa, shi inda zaka je ka yi zaɓen yana ɗan nesa kaɗan, saboda ya ɗan baka wannan sirrin da ake so kar kowa ya ga me ka zaɓa. To yanzu an matso da su sun zama duka kusa da juna, saboda ana kallon ka kana karɓan takardar, dole a idon mutanen kana ɗan gefe cikin akwatin zaka yi zaɓen, Saboda kar ka samu daman wannan ɗaukan ko kuma ka ɗaga ka nuna, da akwai wanda suke nuna party agent na nan a rumfar, sai a ɗaga a nuna musu kafin a saka.
Duk wannan alamu ne da ke nuna kamar dai ƙuri'ar ta sayarwa ce.
Eh to, in dai har ka nuna kan me ai aka ce zaɓen open secret ballot. Open wato a idon jama'a ake yin sa. Secret shine wannan secrecy ballot ɗinka. Kar ka nuna cewa ga wanda ka zaɓa, ka yi zaɓen ka kawai ka tafi. Ƙuri'ar ka za ta yi tasiri, za a ƙirga. To duka wannan
To an ga a wancan zaɓe na 2019 shugaban ƙasa har yana leƙa akwatin matarsa ya ga ko me ta zaɓa. Wannan duk yana cikin irin ko kun ɗauke shi a matsayin raha kawai?
Eh, wannan raha ne ai, tsakanin mace da mijinta sai Allah. Tunda dai na matarsa ya duba, to wannan kuma wani abu ne daban.
Na to sau da dama ana ganin cewa kuna sanya dokoki, amma idan aka saba su shikenan sai a ji shiru kamar malam ya ji shirwa.
Eh to, a baya kenan ake wannan. Idan za mu tuna kwanakin baya, akwai waɗanda aka kama a jihar Sokoto da Kano da katunan zaɓe da yawa wanda ba nasu ba. Hukumar zaɓe ta kama su, ta danƙa jami'an tsaro sun kama su, an kai su kotu, an yi bincike, aka yi shari'a, aka kuma hukunta su, aka karɓo katunan, aka dawo mana da shi ofishinmu. A zaɓen jihar Osun da aka yi kwana-kwanan nan, akwai waɗanda aka kama suna wannan harka na musayar ƙuri'a da kuɗi ɗin. Kamar yadda nake faɗi har kullum, har hakki ne da jami'an tsaro samar da tsaro da yin arrest, wato kama mai laifi. Ba mu ke da hakkin kama mai laifi ba. Jami'an tsaro ne za su kama, su yi bincike, su kawo mana case file ɗin, mu kuma za mu je kotu mu yi prosecuting wannan mai laifin. Kotu sai ta yanke masa hukunci daidai da dokokin da aka tanadar domin wannan. An kama, yanzu haka case ɗin na kotun, su ma ana binciken. Saboda haka za mu iya cewa ana ci gaba, ana samun ci gaba a cikin harkan gaba ɗaya.
To sai kuma batun yadda ma kuke so zaɓen ya kasance ta yadda ba za a kai ga lalata ƙuri'ar ba da sauransu. Abin da ya kamata shi mai kaɗa ƙuri'a ya sani, yaya ake so zaɓen ya kasance daga lokacin da mutum ya isa ya shiga layi aka fara tantance shi zuwa kaɗa ƙuri'a?
A zan so masu kallo da sauraro su san cewa za mu buɗe rumfunar zaɓe ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 2:30 na rana. Amma duk wanda yake kan layi ya zo kafin 2:30, ko da 2:30 ta wuce, za a ba shi dama a tantance shi, a ba shi katinsa ya jefa ƙuri'a. Kuma za mu yi simultaneous accreditation and voting. Da muka fara, za a tantance ka, sai ka koma gida, sai ka da ƙarfe 2 ka zo ka kaɗa ƙuri'a. To yanzu a tare za a yi. Ana tantance ka, za a baka takardar kaɗa ƙuri'an ka, ka kaɗa. Za mu yi open secret ballot kamar yadda na faɗa, a idan mutane, a baka katin ka, ka ɗan je wannan ɗan gun da aka tanadar ka yi zaɓin ka. Za a aiki da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe a yanan gizo da zarar an gama tattarawa, ta inda duk inda mutum yake zai iya dubawa. Za mu ba da fifiko wa mata masu shayarwa, mata masu juna biyu, tsofaffi da suke cikin al'umma, da sun zo rumfar zaɓe za a ba su dama su yi zaɓen su su tafi ba sai sun bi layi ba. Za a ba da fifiko mutane da suke da buƙatar kula na musamman, wanda ba sa gani da kyau, akwai ɗan tabarau da aka tanadar, za su haska su ga takardar don su yi zaɓin su. Wanda ba sa gani gaba ɗaya, akwai braille ballot guide, wata 'yar jaka ce da aka yi ta, za ka saka takardar kaɗa ƙuri'a a ciki, sai su taɓa da irin rubutunsu na makafi su yi zaɓin su. Waɗanda ba sa ji, akwai posta-posta da za a manna a rumfunar zaɓen, za su karanta su ga matakan yin zaɓen domin su yi zaɓe. Wanda ba su iya karatu ba, akwai wanda za su musu nuni domin su gane.
Duk an tanadi waɗannan?
Duk an tanadi, an saka, an yi kaman survey, an san wace rumfa ce ake buƙatar abu kaza, za a saka wannan abun a cikin kayan zaɓen wannan rumfar. Waɗanda ba su da irin wannan buƙatar ba za a ga irin wannan abun a rumfar zaɓen su ba. Amma waɗanda aka tabbatar akwai makaho wanda bai gani, akwai wanda baya ji, akwai gurgu, to duk an tanadar musu guragu. Akwai ɗan ramps kamar matakala da aka yi Wanda tun da yawancin rumfunan zaɓen a ɗan sama suke a veranda primary school, so kekensu yana musu wahalan haurawa.
Allah su hau,
So an ɗan musu matakala da za su iya haura su yi zaɓen su kuma su gama lafiya lau.
To, masha Allah. To sai kuma abubuwan da ake son a kiyaye a yayin jefa ƙuri'ar, har ma ta kai ga yadda ake lalata a ce wannan ƙuri'a invalid a turanci. Me ya kamata mutane su sani akan abubuwan da ba a so?
Ya kamata mutane su san cewa dokar zaɓe ta hana yaƙin neman zaɓe ran zaɓe. Kada mutum ya fito da hula ko riga ko posta ko ma meye da zai shaida cewa shi ga jam'iyyar da ya ke ciki, kamar yana tallata jam'iyyar ce. Kada ka zo da waƙa ka sa a rediyo ko a waya na wata jam'iyya ko take, ko a zo da motar wata jam'iyya wurin da ake zaɓe. Kar mutum ya zo ya tirsasa mutane ya ce dole ga wanda za ku zaɓa.
Za su yi, to.
Duk ya saɓa doka. Kar mutum ya zo rumfar zaɓen da ya san ba a nan ya rijista ba, ya ce shi sai an ba shi dama ya yi zaɓe. Ko ya ɗauko katin zaɓen wani ɗan uwan shi da baya nan ko Allah ya mai rasuwa ya ce zai zaɓe a madadin ɗan uwan shi. Duk sun saɓa wa dokar zaɓe. Kar a zo a ce za a ɓata kayan zaɓe a lalata, ko a ce mu ne da wannan rumfar ba za a yi zaɓe ba, ko a zo a ce ba za a yi amfani da BVAS domin tantance mai kaɗa ƙuri'a ba. Duka sun saɓa wa dokokin zaɓe, ko a ɗauki sakamakon zaɓe na bogi a saka a yanar gizo, kamar yadda a baya bayan nan muke gani, sai kaga shafuka da yawa suna ta wallafa sakamakon zaɓe kala-kala daban. Duk wanda aka kama shi laifi ne, za a hukunta shi. Ko a zo 'yan daba su tattara jami'an da kayan aikin a je a rufe su a ce ba za a yi zaɓe ba, ko sai kun yi kaza. Duk sun saba doka, abu ne da za a guje su. Hukumar zaɓe tana kira da babban murya na a guji wa'annan abubuwan, domin duk wanda aka kama za a hukunta shi. Mutum ya fito ya zo ya bi layi ya yi zaɓen shi. Idan ya zaɓi ya tsaya ya kasa ya tsare ya raka, sai ya nemi mita 300 ya tsaya ya kalla. In baka zaɓi hakan ba, sai ka koma gida ka jira sakamakon zaɓe.
To kafin mu je ga gaba ta ƙarshe, akwai wani batu mai muhimmanci wanda ya ɗaure wa yawa-yawan 'yan Najeriya kai. Akwai jam'iyyu da suka sauya 'yan takara ko kuma waɗansu 'yan takara suka sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya, amma hukumar zaɓe ta ƙi amsan wasu daga cikin waɗannan sunaye ta yi musanya su. Me dalilin haka?
Dalilin yin haka shine hukumar zaɓe har kullum tana amfani da lokaci. Muna da timeline na kowane abu, shi yasa aka fidda jadawalin zaɓe tun shekarar da ta gabata, watan Fabrairu. Ana saka wa sabon dokar zaɓe hannu ran 25 ga wata, ran 26 ga wata aka fidda sabon dokar zaɓe. Dama a cikin sauyin da aka yi wa dokokin zaɓen hadda ma na lokacin da za a fidda wa'adin. An sauya shi shekara guda kafin zaɓen. An fidda shi watan Fabrairu, yanzu muna watan Fabrairu, kaga shekara guda. A cikin jadawalin nan akwai daki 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 duka ayyukan da za mu yi da aka zayyana guda 14, kowanne da lokacin shi. Kuma suna aiki ne duka an tsara su ne ana la'akari da nawa dokar, yaushe dokar zaɓe ta ce a yi kaza, daga wani lokaci ne ba za a yi kaza ba. Sun kawo sauyi lokacin da ya wuce na yin sauyi, saboda haka dole hukumar zaɓe ba za ta ɗauki wannan sauyin nasu da muhimmanci ba.
To me hikimar barin waɗanda aka sauya ɗin su ma akan sunayensu a cikin wannan yana nufin ko da sun ci zaɓe ba a jam'iyyar ba za ku ayyana su?
Abin hikiman barin wa'annan jam'iyyun, ai yanzu idan maganan sauyi ne, shi abu ne daban da lokacin da aka ware domin yin sauyi. Idan matsala ne na rikicin fati lokacin yin zaɓe na cikin gida, ni na ci ba kai ba, sai jam'iyya ta kawo sunanka. Dokar ƙasa ta baka dama ka kai ƙorafi kotu.
Kotu, haka ne.
Kotu, hukumar zaɓe kowane lokaci muna amfani da hukuncin kotu. A duk lokacin da kotu ta duba ƙorafinka ta tabbatar kai ke da gaskiya, ta baka nasara, za ta aiko mana.
Kotu, haka ne. Ku kuma za ku canza su.
Mu kuma za mu yi amfani da wannan aiko wanda aka yi. Dama takardar kaɗa ƙuri'a jam'iyyu ne, ba sunayen mutane ba.
Haka ne.
To shine fa'idan saka duka jam'iyyun.
Saboda idan har akwai wata jam'iyya da ta je kotu wanda da ana ganin kamar ba za ta kasance a zaɓen ba, amma in kotu ta bata nasara, to dama akwai jam'iyyar akan takarda.
Eh, haka ne gaskiya.
Idan ko jam'iyya ta je kotu, sai kotu ta ba da daman ba za ta yi zaɓe ba, sai a wayar wa mutane kai cewa wannan jam'iyyar yanzu ƙuri'unta bayi da amfani don kotu ta soke wannan zaɓen.
Mm.
In ma har mutane suka je suka yi zaɓen, ba za a ƙirga ƙuri'un ba. To fa'idan wannan barin jam'iyyu 18 ɗin kenan akan takardar kaɗa ƙuri'a.
Na'am. Mm. To sai mu je ga gaba ta ƙarshe ta a hasashen da waɗansu ke yi, har ma an jiyo shi shugaban hukumar zaɓe, wato Farfesa Mahmud Yakubu, yana cewa hukumar zaɓen ma ta yi wani tanadi ko da za a shiga zagaye na biyu ne na wannan zaɓe a rasa wanda ya yi nasara a karan farko. Ta yaya za a yi, kamar 'yan Najeriya ba su saba da jin zagaye na biyu ɗin nan ba?
Eh, ai kamar yadda lokacin da inconclusive ya shigo, 'yan Najeriya ba su san da akwai wannan abin inconclusive ba.
Eh, mutane ba su san shi. Sosai, eh, sosai.
So samun inganci ne a zaɓen yake haifar da wa'annan abubuwan. Dama suna nan a tanade-tanade da dokoki na zaɓe.
Mm. Mm. Eh.
Da idan aka yi aringizon ƙuri'u, sai kaga kai kake gaba, ka bani tazara da ƙuri'a 25,000.
Mm. Mm.
An kashe rumfunar zaɓe, watakila ba a samu aka yi zaɓe a rumfuna ba, wa'annan mutanen da suka karɓi katunansu na wannan rumfunan 10,000 ne kawai.
Mm. Mm.
So babu dalilin yin inconclusive zaɓe zagaye na biyu, because ko da an yi a 10,000 nan, zai yi wuya in zo in wuce ka tunda tazarar 25,000 ne.
To. Oh, to. Eh.
Amma yanzu saboda ci gaba da ake samun a harka na zaɓe ɗin, ƙuri'u kuma suke tasiri, sai kaga kana da ƙuri'u 10, ina da ƙuri'a 8.
Eh. Mm. Mm.
Inda aka kashe zaɓe kuma ƙuri'u 5.
Mm.
Kaga tazaran tsakaninmu ƙuri'u 2 ne kawai.
Eh.
So dole a je a sake zaɓe tunda ana da ƙuri'u 5 da ba a yi ba. Wataƙila ni mai 8 ɗin nan na iya zuwa in wuce ka saboda wannan tazaran da ya zama yanzu ƙuri'un ana ƙirga su, komi a bayyane yake, ba a cuwa-cuwa, so ana bin juna bumper to bumper haka.
Mm. To, to. Eh. Mm. Eh.
So a matsayin a wannan tambaya da kai na zaɓe zagaye na biyun, shi ma kusan hakan ne.
Na'am.
Saboda ci gaba ne da ƙuri'un da suke tasiri da yin amfani da fasahar zamani wurin gudanar da abubuwan, komi yana bayyane.
Mm. Mm.
Saboda haka hukumar zaɓe tana sane da ta iya yiwuwa a je wannan zagaye na biyun, kuma ta yi wannan tanadin. Tun lokacin da ta je majalisa wurin defending budget, kare kasafin kuɗinta, duka ta yi wannan batu kuma an amince da hakan.
Mm. Mm. Eh, kasafin kuɗi na, eh. Mm.
Idan har yanayi ya tabbatar da ko ya ba da daman a yi zaɓe zagaye na biyu, a shirye muke domin yin haka.
To, saboda muna da ɗan sauran mintoci 2, watakila mu ƙara da waɗansu tambayoyi guda biyu. Na farko, kamar yadda kuka tsare a batun sayan ƙuri'u daga don al'umma su zaɓi cancanta, wasu kuma na ganin akwai yiwuwar waɗansu ma a zargin da ake a sayi wasu jami'an hukumar zaɓe ɗin domin cikin ruwan sanyi su sauya musu ƙuri'a. Me za ki ce akan wannan?
Eh, wannan hasashe ne kawai kamar yadda ka faɗi, domin akwai matakai, akwai na'urori, akwai yadda za a gudanar da zaɓen gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Kuma jam'iyyun siyasa suna nan a wurin, party agent, jami'an tsaro suna nan, duka ana sa ido, akwai 'yan jarida, akwai observers, wato masu sa ido akan harkan zaɓe na cikin gida da ma na waje, wanda duka mun ba su dama su saka ido, su zo su kawo mana rahoton abin da ya faru.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Idan har aka kama wani jami'inmu ya yi abin da ya saba wa doka, za a kawo rahoto. Hukumar zaɓe tana da disciplinary committee, kamar kwamitin horaswa.
Za ta duba. Mm.
Za a yi bincike, duk wanda aka samu yana da hannu a ciki za a hukunta shi.
Eh. Mm, to. To sannan kamar su kansu jami'an da za su aiwatar da wannan, akwai 'yan bautar ƙasa da kuma an surka ne da waɗansu a wace wannan karan ko?
Eh, kamar yadda yake dama al'adarmu, 'yan bautan ƙasa da ɗalibai da suke makarantu na gaba da sakandare, wanda suke matakin ajin ƙarshe ko kusa da ƙarshe.
Mm. Mm. Mm.
Fa'idan yin haka shine mutane ne da suke da ilimi na amfani da wa'annan na'urorin, kuma za su yi saurin ɗaukan duk horas wanda za a ba su, Kuma muna sa ran za su yi dattako, za su san yadda za su bi da mutane wurin musu bayani yadda komai zai tafi lafiya lau kamar yadda ake buƙata.
Mm. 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 Na'am, to sai a ƙarshe Hajiya, ƙorafi da mutane suka fi yawan yi shine na dakatar da kamar karanta zirga-zirgar ababen hawa, wasu lokuta kuma musamman a birane akwai nisa, tazara tsakanin gidan mutum watakila da inda yake kaɗa ƙuri'a. Wannan duk kamar ba zai shiga haƙƙin mutane ta yadda wasu ma sai su ji cewa ba su iya kaɗa ƙuri'un ba?
Shi yasa hukumar zaɓe ta yi nazari da wa'annan, ta ƙara wa'annan rumfunar zaɓen da muka yi magana a baya. Saboda idan da rumfar zaɓen ka tana ɗan nesa, to gashi an kawo maka kusa, sai ka yi sauyi ka dawo kusa yadda daga ƙofar gidanka aka taka ka je ka yi zaɓen ka ka koma.
To. Mm,
E, fa'idan hakan kenan. So zan yi amfani da wannan dama in ja kunnen al'ummar Najeriya na bayan zaɓe a ziyarci shafinanmu na sada zumunta da na yanar gizo.
to. Mm. Mm. Mm.
Duka akwai wa'annan rumfunan da aka yin guda 176 da 400 da 176846 86.
Mm. Mm. Eh, eh, da shida.
So a je a duba, za ka iya ganin rumfa ma watakila tana ƙofar gidanka ne.
To.
Shikenan sai ka yi sauyi ka dawo da shi guri mafi kusa.
To yanzu a kalma ta ƙarshe watakila da za mu so ki mana shine kamar ranar yaushe ko yaushe ake jin za a samu wannan sakamako na shugaban ƙasa?
Kamar yadda muka sani, Najeriya yana da faɗi. Akwai jihohi 37 har da FCT.
Mm.
Akwai ƙananan hukumomi 777.
Mm.
Muna da gundumomi na zaɓe 8,809.
Mm. To.
Akwai rumfunan zaɓe 176 da 486.
Mm. Mm.
Wasu daga cikin wa'annan rumfunan zaɓe ko gundumomin, wasu suna kan tsauni ne, wasu suna sai an wuce ruwa, an shiga ruwa da kwale-kwale, wasu sai an sauka daga koda babur ne a haura da ƙafa kafin a isa.
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Mm.
Saboda haka idan muka duba terrain ɗin, yadda hanyoyin suke, dole ba za a iya cewa wai ga lokacin da ake sa ran za a samu sakamakon zaɓe ba, amma mu yi dubi da baya daidai yaushe ake samu.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka muna sa ran za a samu daidai wannan lokacin ko kuma ma kafin nan, insha Allahu Rabbi.
Mm. Don wasu kamar a ko yarfe ne ko al'ada ce ta 'yan siyasa su ce kafin ƙarfe 12 na kada shi ko ya abin nan, to ba zai yiwu dai 12 tun da za a rufe kada ƙuri'a amma ƙarfe 2:30 kamar yadda kika ce.
To ƙarfe 12 ba a ma rufe kaɗa ƙuri'an ba, ba a ƙirga su ba, balle ka san ka kada ko baka kada ba.
Eh, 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 na. Na. To mutane su ci su wato a riƙa ɗan dakatawa ana jiran.
Eh, saboda haka a riƙa da yauwa, kar a yi ta azarbaɓi.
Eh, eh.
Kuma in ka kada shi a wannan rumfa, to wata rumfa fa ka san ko shi ya kada ka, tunda zaɓen ba rumfa ɗaya ba ce kawai, sai an tattara ne a mataki daban-daban.
Lallai kuwa. Eh,
Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa da su daina saurin irin wa'annan batu, a yi ta wayar wa mutane kan yadda abin yake tunda su sun sani.
eh. Mm. Na'am.
Su ringa daɗa wayar wa magoya bayan su kamar yadda hukumar zaɓe take yi na wannan abin falo daki-daki ne, sai an yi kaza, sai an yi kaza, akwai lokaci, hanyoyi da ba kyau da sauransu.
Mm. Mm.
Saboda yawanci mun lura cewa da zarar an fara tattara sakamakon zaɓe a rumfunan ne tension kaman yake fara tashi na ana hanzari, ana sauri sakamako ya fita.
Mm. Eh, haka ne sosai kuwa. Sosai.
Saboda haka a daidai wannan lokacin sai an yi manejin abin da kyau, a kwantar wa mutane kai, a guji wani tashin hankali da wani fitina, a saurari sakamako daga hukumar zaɓe.
Eh. To Hajiya, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da kuma duk da ɗimbin wato za a ce uzurori da ke gaban ki kin amsa mana wannan gayyata, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya, Allah ya ba mu alkhairi.
To, to Allahumma amin. To masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi ƙarewa, to duka duka a nan za mu jalin zamun shirin, a nan za mu dasa aya a madadin ita bakuwar, wato Hajiya Zainab Aminu Abubakar, wato mai magana da yawun hukumar zaɓe ta INEC na wato ƙasa. Muka kuma tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi na tsare-tsaren ita wannan hukumar zaɓe. Da fatan kun ilmantu, kun faɗakartu, har ma kun nishaɗantu ta waɗansu ɓangarori a cikin wannan tattaunawa. To a madadin ita bakuwar da kuma abokan aikinmu kamar Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Gerald wanda ya sada mu da ku, sai ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Masala.